Ka san wani yi zunubi so ɗaya sai ya yi kuka so 10 malam. Wani kuma wallahi ba ruwan shi. Yanzu kalli mutum ya yanka 'ya'ya shida da uwarsu malam. Ko kaza ce wannan kai ma mutum ya ma wannan aiki, ai ban jin wallahi zai kwana da daɗin rai. Wallahi ban jin ba. Eh, na tawa ina ga wani ne yana kiwon kaji, ina tsaye a wurin. Ya zo yi da baya, shi ya tattara kajin wuri ɗaya, sa abu ya kare su, ashe ɗaya ta tsallako, ƙarama ce kuma irin day old ɗin nan, kawai sai taka ta da rain boot, sai da hanjinta ya fito. Malam kuka ya dinga yi kamar an kashe mishir, kamar an sa za a sa shi a wuta. Bai da kwanciyar hankali saboda tausayi da jin kai da yake da shi. Ce mun ba wani abu da zai na kafara, na ce ai ka gama kafara, wannan abin da ka ji a ranka kansa ai kafara ne, haka Allah ya kaddara, ya za ka yi? To balle mutum ya daga makami mala ya kashe mace, mace fa kuma a ce da ƙananan yara wanda Allah ke tausaya musu ma na ƙarshe su shi ya kashe, waɗanda sanadiyansu Allah ke sa a mana ruwan sama in mun yi zunubai, amma kuma duk su a kashe ya jefa yaro a rijiya. Wannan wace irin al'umma ce? Ku ga annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya mutane nawa ne dududu aka ce an tsayar musu da haddi? Ba za ka yi kawo su kai cikin yatsan ka ɗaya ba. To amma me yasa ba a laifin a lokacin? Na farko sanin Allah da tsoron Allah. Na biyu kuma duk wanda ya san za a yi mishi. Inda duk wanda ya ana mishi, wallahi ko mutum ɗan iska ne ba zai yi ba. Mun faɗi cewa in mutum ya yi aka yi mishi yana hana laifi. Ya gaskata lamana nan sallallahu alaihi. Mace ce ta zo kanta na zubar da jini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle ta, ga jini na zuba har ba ta iya magana sosai. Sai ke tambayan waye miki wannan, magana bai fita, kuma kar a zo ta mutu ba a san waye ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin harkan tsaro. Sai rinka faɗo waɗanda suke suspect ne a Madina cikin Yahudawa. Sai ce fulan wane ne? Sai ta haka ya nuna me ba shi ba ne. Wane ne? Har ya zo kan sunan wani ta nuna, ya ce a zo da su duka. Ana zuwa ya nuna wane, a'a wane, sai da aka zo kansa. Me ya faru? Ta zo siyayya ne wurinsa, sai ya sa dutse ya danna gefen zaninta ba ta sani ba. Da za ta miƙe don ta tsaraici, da ta ihu shi ne samu abu ya buga mata a kai. To wannan bata mutu ba, ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a lura da ita. Ana zuwa bayan lokaci aka zaka ce ta rasu, ya ce ku zo da shi. Ta rasu, ya ce to ita za mu yi mata jana'iza, amma shi ku kawo shi. Ya ce ku bani duwatsu guda biyu. Aka aje ɗaya a ƙasa, ya ce ku ɗaura mun kansa matsiyaci akan ɗaya. Shi ne gaskiyar magana, ai matsiyacin ne. Ya ɗauki ɗayan dutsen da hannunsa mai albarka, ya ce ku matsa, ya sake dutsen akan shi ya tarwatse. Ya ce ku ja gawan banza gefe. Ba mutumin da ke haɗuwa da azabaran alƙiyama kamar mutumin da annabi ya kashe shi da hannun shi, wannan kam ya shiga uku. Wallahi ba shi ba rahaman Allah. Annabi ya kashe mutum, ai shi kenan. Duk wanda annabi ya kashe shi, to malam ya gama taɓewa. To da annabi sallallahu alaihi wannan ka ƙara ji a tarihi wani ya maimaita? Shi da abin da ya kamata shugabannin mu su yi. Su za su yi. Kuma wallahi tallahi ko waje zukan yan amnesty yanzu wannan abin da ka ji ya faru ko, na rantse da Allah kakwai mamaki waɗannan ƙasashen arnan yanzu an fara wokin yadda za a yi mutanen nan. Saboda sun yi mun gani da aka zo Zamfara aka ce za a yi shari'a matan nan, me kuka ji? Wani ɗuriya ne ba ku ji ba? Yaron da ya fito a Kano ɗin ya ƙaryata Allah, suwa suka ba shi kariya? Ɗauke su ma suke yi su kai su, su kwarzanta su, su ni'imta su da dukiya. To shi yasa shugabanninmu in dai mu suna so su yi daraja wurinmu shine su yi mana aiki da abin da Allah yake so. Mun sani akwai demokuraɗiyya, akwai constitution da bata baku daman yin wasa, amma irin wannan abun ba ɗan shegi yadda za a yi wannan hukuncin waye magana. To ne zagi ko? Ku yi haƙuri, na je ta Katsina. Subhanallah. To in kalman bai yi ba a yafe mun. Amma nan wallahi abin da ciwo ne. Ni wallahi abin da zafi ne tsakani da Allah. Wallahi kaga masallaci muke Malam Abdullahi, ni dai wallahi tallahi ban iya baccin kirki baran da aka kashe mutanen. Ban san su ba, ban taba ganin su ba abu ba. Amma wallahi ko bacci nake wallahi sai in farka ko in ji abin shi ya tokare ni a rai. Ba daidai ba ne. Ai ko ma wane ne wannan abin fa, ko Kirista ne fa bai kamata a bar shi ba. Ku gane wannan. Ko Kirista kai ko dabba ne aka yi irin walakancin nan, ya kamata ya mutunta azirin da zai kiyaye.
To shugabanninmu, kamar abin da ya kamata da an samu haka, su yi gaggawan ɗaukan hukuncin, duk a ƙare a surutu da shari'a. Dama shi ne abin da ake yi. Kawai ku ɗauki hukunci, da kun ɗauka ba abin da zai faru in banda a ta zaryan kotu, daga baya a kori shari'a. Ga Mejo Hamza Al-Mustapha nan, duk bayan shekaru ma cewa kai an wanke shi, shekaran jiya ya fita. Wannan ya sa ya mutu, wannan ya sa ya ma ƙara zama wani jarumi ne a cikin al'ummarsa. To amin ya Allah ya ji kan duka shugabannin ma'adalai. Eh, sara wiwa ƙwarai shine maganan, saboda Najeriya malam, duk bannan da aka yi galibi a biro da takarda take kariya. Kuma in ce dai ƙuri'u namu ne, wallahi yau da shugabanni za su yi jarunta a ɗau mataki, ina tabbatar muku da sun ga ruwan ƙuri'u. Kuma ma dai ga gwamnan jihar ya canza sheƙa, saboda haka dan neman ƙarin ƙuri'u da goyon baya, kawai ka yi mai da'awan 'yan Kano su bi ka, ko ba shi kenan ba? Kenan in kana son ƙuri'an mu, kai mana abin da Allah ke so.